Cikin abin da ya kamata Izala ta yi retreat a kai akwai maganar rubutun sha, ko in ce Ahalus Sunna su yi retreat a kai, akwai maganar rubutun sha. Ina ji akwai wannan kalmar a Turanci ko retreat, me ma'ananta? Waiwaye ko? Ya kamata a yi waiwaye a kai. Allah ne kadai ba zai yi waiwaye ba. Kai, idan Allah Tabaraka wa Ta'ala zai saukar da hukunci daga baya ya share, ya ce ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw misliha, kai wane ne da za a ce ka shekara da shekaru kana wa'azi amma baka retreat, baka waiwaye ka duba wata fatawar da kai ta baya ka ce bari ka gyara ta? Ai da farko farkon abin da aka dinga faɗa mana shine shan rubutu kafirci ne, shirka ne. Ba haka bane? Amma idan ka koma littattafai na magabata.
To, Nura wakilin arna kenan. Ni wallahi ko gaskiya dai da Nura wakilin arna da dariya yake bani. Tun da can dariya yake bani, sai ya koma kuma yana bani haushi. To yanzu sai kuma ya ƙara koma bani dariya, saboda da abin da na gani alama kamar da gaske yake. Ɗan lokuta baya kaɗan da gaskiya abin da yasa da yake bani dariya, saboda na fahimci babu Ahlus sunnan da zai ringa abin da yake haka na fahimta. Kawai sai na ga a wannan ya ɗauke shi kamar wasa kawai a ya ɗauka a yake yi. Can kuma sai na ga alamar kamar da gaske yake yi, tsakani da Allah yake yi. To sai na ɗan fara jan haushi. Yanzu kuma sai ta bayyana gare ni dai kawai dai ɗibgewa ce. Wallahi sai ta bayyana gare ni ɗibgewa ce. To sai ya koma yana ban dariya. Kaji abin da yake cewa. Wato yanzu kayi kiyasin Allah da bayi. Ka faɗi wata kalma kamar ba ka yi kiyasin Allah da bayi ba. Ka kore wa Allah ita a baki, amma a aikace ka tabbatar da ita, shine waiwaye. Ka ce Allah baya waiwaye. Sannan kuma sai ka je gaba ka yi abin da malaman usulul fiqh suke kiransa da qiyasul aulawi. Qiyasul aulawi kai. Kaga a aikace ka kamanta Allah da bayi, a aikace kenan. Amma a baki ka kore, ka ce Allah baya waiwaye. Sannan kuma sai ka ce in har Allah zai kaza, kaga min babi aula su ɗan izala su yi waiwaye kenan. Tunda faɗin ka cewa Allah baya waiwaye, mutane ne kenan suke yin waiwaye. Shine mafhum na abin. Sai kuma a aikace sai ka tabbatar wa da Allah waiwaye din. Sai kai qiyasul aulawi, wannan qiyasul aulawi ka kiyasta Allah da bayi. Wai in har Allah zai ce ma nan sakhi min ayatin aw nusiha na'ati bi khairin minha aw misliha. To in har Allah zai ce haka, akwai annasikh akwai almansukh, to min babi aula kenan su malaman izala shi. Kaga yanzu kana kamanta Allah da bayi. Amma tsaya mu ji. Ka ce suna ba da fatawa a da suna cewa kafirci ne shan rubutu, shirka ne shan rubutu. To tsaya mu ji kuma.
Kamar irin su fatawa ta Ibnu Taymiyya, zaka ga Ibnu Taymiyya yana yin rubutun sha. Don haka matsalar rubutun sha, ko ka sha ko ka bari, wannan matsala ce, domin ba matsalar ka ce, domin babin magani ne, bai wuce babin magani ba, bai ma shiga cikin babin ibada, babi ne na magani. Shi kuma magani daman Bahaushe sunansa da ya sa masa magani, asali magana ce mai tsawo aka yanke aka ce magani, wato masha.
Gani ko zai yi amfani.
Kana harkar cryptocurrency ko kuma kana sha'awa?
Ɗan yaƙuri, ya za ku sa mana wannan? Eh, muna harka nan harkar mai tsaya mu ɗan bashi ya ƙarasa. To kun ji fa? Wato yana so ya ba da fatawa, amma yana so kuma ya soki sunan Allah. Wato sunan Allah ne ma babu tabbas, a sha a gani. Ko? Ba wai falsafa ba ce? Mu mun fi ka iya falsafa mu. Mu da muke ma ɗaliban usulul fiqhi. Wato sunan Allah kake da shakku a kai ma. A sha a gani. Ko Allah ba zai yi amfani ba, ko Allah zai yi amfani, ko a sha a gani. Ko? Wato ba kama da yaƙini. To ai wannan sukan ma waɗanda ma suka ce a sha rubutun ma kake kai. Sannan kuma sai ka ɗauko wai Ibn Taymiyyah. Allah yanzu ka daina ban dariya, kawai na fahimci kawai ɗibgagge ne. Allah, na fahimci ɗibgagge ne. Da ya ɗan bani haushi saboda da can daga baya ni kawai kallon sa nake kawai a'a da wasa yake, sai can kuma sai na ga alamar da gaske yake. To yanzu sai ta bayyana gare shi kawai, sai ta bayyana gare ni ɗibgagge ne kawai. To yanzu ka ce fatawa, yanzu to dole ne ma in an ba da fatawa a wancan zamani, yanzu dole sai ka ƙaƙaba waɗannan malaman zamanin su ma su ba da irin wannan fatawar, kuma ka kirawo shi da fatawa. Ai ga duk ɗalibin ilimi ya sani, har ƙa'ida ce da shi. Duk ɗalibin ilimi yana da ƙa'ida, ya santa, la inkara li taghyir al-fatwa bi taghyir al-ahwal. Umma mun sallama ma yanda ka faɗi, mun sallama tasliman jadaliyan, Ibn Taymiyya yayi rubutun sha, in mun sallama dan yayi sai mu yi, dan yayi sai mu yi. To ashe ƙin yin da ma muka yi muke yaƙar abin, ashe ya nuna sharri kuke mana na cewa shi annabinmu ne, shi ai muke bi, duk abin da yake kai muna kai. Ashe ƙarya kenan kuka yi mana, sharri kenan ai kuka yi mana kenan. Ashe ƙarya yanzu ai kuke mana, gashi kuna cewa Ibn Taymiyya yayi sambami ba, ashe daman sharri kuke mana, kuke cewa annabinmu ne, kuke cewa shi muke bi. Yanzu kuma ka zo kana gashi shi yayi, mu muna yaƙar abin. To kaga daga nan a fahimci sharri ashe kuke mana da kuke cewa annabinmu ne shine duk abin da ya zo da shi muke kai, da fahimtarsa muke kai. To ban bi wannan ba, ban bi wannan ba. Sannan kuma wallahi su kan ma masu rubutun sha kai aibata su kai, wato a sha a gani sunan Allah ko zai yi amfani ko ba zai ba, sunan Allah kuma sai ka sa shi a babun magani. To ku tsaya nan mu ji me yake cewa a gaba. Eh, Nura wakilin arna kenan.
In ma kana ciki in sha'awa kake.
Tsaya mu ji. Eh, Nura wakilin arna kenan. Tsaya mu ji me yake cewa a gaba. Kai. Wallahi zai wata layi ba Allah mutumin nan ba ƙaramin, za mu ji. Za mu ji.
Daga na ake cewa magani. Saboda haka rubutun sha babi ne na magani. Idan kana da ciwon kai, in kai aka rubuta maka magani ko wato kamar na ciwon ciki, ai ana rubuta masa lalabisa fi batnihi ila yaumi yub'asuna ne ya sha. To kaga in ciwon ya zauna a cikin ka, wannan matsalar ka ce, tunda lalabisa aka ce fi batnihi. To yanzu sai
To, wato kaga wayannan mutanen, shi yasa duk lokacin da ka bar kan tafarki na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sai ka koma tanaqudi, saboda duk abin da zaka faɗi wahayi ne na shaiɗan, ba daga Allah yake ba. To a shine zaka ringa tafkawa kana warwarewa duk baka sani ba. Daga cikin ayoyin da suke istishhadi da shi shine qul huwa lil ladina amanu hudan wa shifa. Qul huwa lil ladina amanu hudan wa shifa. Sun ce gaba ɗaya waraka ne alƙur'ani ta hanyar a rubuta shi a sha.
Duk gaba ɗayansa waraka ne, dan a ce cewa akai qul huwa lillazina amanu hudan wa shifa, shifa ne. To yanzu kuma ga wata aya sun ware ta, sun ce kada a rubuta ta, lalabisa fi batnihi ila yaumi yub'asu. Wai in ka rubuta ta kana ciwon ciki, wai ya zauna. Kaga yanzu sun warware abin da suke istishhadi da shi na su ce za a sha rubutu. Sannan kuma da kace babi ne na magani, daman babi na magani akan yi takhsisi tsakanin mumini da kafiri. Dama aka ware, akan ce wannan magani ne amma na muminai ne kadai, amma kafirai ba magani ne gare su ba. Tunda ayar ai cewa ta yi qul huwa lillazina amanu tace, ba lillazina kafaru ai tace ba, lillazina amanu huda wa shifa, lillazina amanu aka ce, lillazina amanu huda wa shifa, ba lillazina kafaru ba. Ka ce kuma babi ne na magani. To babi na magani dama ana bambancewa tsakanin musulmi da kafiri. Kaga ai ba a bambancewa. Kaga ai ba a bambancewa tsakanin musulmi da kafiri babu magani. Shi yasa wato ko duk yanda ka kauce wa tsarin manzon Allah da nufin cewa ai waɗansu ka bi, to zaka ga kana tufkawa kana warwarewa. Kuma duk mai hankali ko da ba karatu zai san cewa abin kama kama ne. Eh, zai san kama kama ne saboda babu nassi a kai. Inda a ce da akwai nassi daga Allah yake, to ba za ka ringa jin wannan tufka da warwarar ba, saboda abin daga gurin Allah yake. Shi kuma duk abin da yake daga gurin Allah ba wannan cin karan, babu tufka da warwara. Walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fi ikhtilafan kathira, saboda daga gurin Allah yake. To tunda ba Allah ne ya ce ku sha ba tun farko, to dole ku ringa tafkawa kuna warwarewa. Ta ce babi ne na magani, to ina ne aka ce babi na magani ga muminai ne kadai? Ai babi na magani ƙofarsa a buɗe take, kowa zai iya amfani da shi. Kuma kun ce ayoyin da suka yi nuni a yi amfani da shi shine qul huwa lillazina amanu hudan wa shifa. Ka faɗi shi ɗin shiriya ne, shi ɗin waraka ne ga suwa? Ga waɗanda suka yi imani, ba linnasi aka ce ba. Duk da yake akwai wata ayar da ƙila kwa iya istidlali da ita. To idan aka samu khas da am, wanne ake gabatarwa? Ke sa in kun ɗauko ta annas ɗin waccan, kaga almu'minuna akhassu minan nas, da haka dole da wannan za ku yi aiki, qul huwa lillazina amanu hudan wa shifa. Sannan ka ce wai a koma magabata kenan, idan can aka ba da fatawa dole nan ma a ba. Wannan jahilci ne, jahilci ne. In ma mun kaddara ma a tasliman jadaliyan haka, wannan jahilci ne. Dan can an ba da fatawa nan ma ka ce wai dole sai an waiwayo. A ya danganta da irin mutanen da ake zaune da su, ya danganta da irin mutanen da ake rayuwa da su. Sai a duba a gani, shin za a iya ɗauko fatawaccan in ma ka ce hakan a zo a kawo ta nan, ko dole ne? Kai baka san ka'ida na la inkara li taghayyurul fatwa bi taghayyurul ahwal ba, kai baka san wannan ba. Dole tunda an koma can yanda ai kake faɗi fatawa ce aka bayar a can, to dole ma nan a ba da ita. Kuma ma ka soki waɗanda ma suke shan rubutun ma, wato a sha a gani ko sunan Allah zai yi amfani ko ba zai yi amfani ba, ko sunan Allah ɗin. Kaci kuma babi ne na magani. Kuma ayoyin da kuke kawowa mumine aka ce.
To wannan abin da zai muku sauƙi shine ku tsaya kan istidlali na magabata. Kuma wannan shine manhajin ahli sunna. Da kun yi haka, wallahi da kun huta. Ku koma ku gani, qul huwa lil ladina amanu hudan wa shifa. Shifa rubutawa ake yi a sha, haka malama suka fassara. Shifa a nan shine ka rubuta ka sha. Shi yasa ahli sunna suka huta, saboda manhajin su shine alistidlalu bil kitabi was sunnati ala fahmi salafil umma. Sun huta. Sai ka kawo wani magabaci da ya ce qul walil ladzina amanu hudan wa shifa, a rubuta a sha. In ka kawo sai a karɓa. Shine saboda su ne suka yi aiki da Alƙur'anin, Allah ya tabbatar da sun yi daidai. To sai ka kawo mana su sai mu gani. Kisa duk abin da kama kama ne haka zaka ga can, in ka sa hankalinka ma zaka gane. To kun ji.
A dawo a duba abin da ake shan rubutun domin shi yana amfanarwa, shi kenan. Baya amfanarwa, sai a tafi asibiti.
A sunan Allah ɗin kake mumini kake da shakka a kai. Sunan Allah, wato da shakku ma kuke amfani da sunan Allah ɗin ma, babu imani kenan. Babu imani.
Amma ba maganar ibada ba ce. Ina yana dawowa ibada idan ka ce albarka kake nema. Na'am, albarka kake nema, ba magani ba ne, amma kana shan rubutu ne don albarkarsa, domin albarkar Alkur'ani ta shi ta ratsa ka. Wannan kuma in ka ce Alkur'ani bai da albarka, wannan kuma wata sabuwar matsala ce. Ban yi tsammanin akwai musulmin da zai ce Alkur'ani bai da albarka ba. Ina fata ana fahimta. Ala ayyati halin dai
Kaga irin wa'annan ko? Wannan shine usulubin fa 'yan bid'a fa. Wannan shine usulubin 'yan bid'a, sai su ƙirƙiro abu, sai su faɗi, sai kuma su yi ƙoƙarin kafirta mai shi. Kenan in mutum yanzu ya ce shi yana sha ne saboda albarka, in kai yanzu ka zo ka yi inkari, kenan ka ce Alƙur'ani ba shi da albarka kenan. Halayya fa 'yan bid'a kenan fa, sai su ƙirƙiro abu ba Allah. To Allah ne ya ce a sha? Allah ne ya ce a sha a samu albarkar? Allah ne ya faɗi ko manzon Allah? Da har in kai inkarin wannan, ka kore albarka ta Alƙur'ani. Wannan shine fasalan 'yan bid'a, kamar yadda suka yi akan maulidi. Ba Allah ne ya ce ai ba, ba manzon Allah ne ya ce ai ba, sai suka ƙirƙiro suke yi. Sannan kuma sai suka yi yunƙurin kafirta wanda baya yi. Halayyar 'yan bid'a kenan. Sai suke nuna wannan yin maulidin shine san manzon Allah, da haka in ba ka yi kai maƙiyin annabi ne. Ka inna lillahi wa inna ilaihi. Kaga kai, shi yasa wallahi yanzu ka daina bani haushi. Lokacin da na fahimce ka kawai cewa ɗibgagge ne kai, kawai sai na fahimci cewa wannan mutumin addu'a kawai wallahi kake da buƙata, wallahi addu'a yake da buƙata, wakilin Allah, Nura wakilin Allah, wallahi addu'a yake da buƙata. Ku sa shi cikin addu'a jama'a. Wannan shi ne ƴan shubohin da ya kawo. Wannan shi ne ƴan shubohin da ya kawo, saboda in ba haka ba sai ya raina jahilai hankali. Shi yasa sai na ɗan fito da abin, sai na ɗan haska abin, sai na ɗan naƙashe abin. Kaga duk mai hankali ya san wannan zantukan gaba ɗaya shirme ne, duk mai hankali, sai dai in mara hankali. Da haka tsaya mu ɗan ƙyale ku haka, Allah ya sa mu.